Idan har kana so ka zama sarki a inda kake, to wannan asirin naka ne. In dai so kake ka zama sarki a inda kake, ko a aikin gwamnati kake yi, ko kai ɗan kasuwa ne, ko kai ɗan siyasa ne, ko kai ma'aikacin gwamnati ne, ko ma waye kai, kake da buƙatar ka zama sarki a guri, ko kuma kina buƙatar ki zama sarauniya a guri. In dai sarauta kake so a baka, girma kenan, muƙami. Ya zama na cewar kai ka zama manajan duk inda kake harkokinka, za ka zama manajan wajen. Idan mace ce, za ki zama sarauniya a cikin gidanki ko kuma a cikin wani masana'anta taki inda kike gudanar da harkar kasuwanci, ko kuma wani guri na musamman inda kike buƙatar ki zama ke ce sama da kowa. Ya zama na dai idan kina wajen ko idan kana wajen babu wani sama da kai. Zai zama kai ke mulkin kowa, kai har mai gurin za ka mulke shi. Wallahi, wallahi, wallahi. Wannan asiri ne mujarrabi ɓangaren in kana so ka zama mai mulki a guri, ko ana rena ka a unguwarku, kana son ka dawo ka zama sarki. Kana son ka ga ka dawo sarki. In ana rena ka, a daina rena ka, a dinga baka girma, ana baka dattaku. Za ka ga cewar ko da a ce an rena ka a unguwarku ko a garinku ko kuma a inda kake ko a wajen kasuwancinka ko a gidanka ko a ina ne, in dai kana son ka zama kai ne mai mulkin wajen kai tsaye, wannan asiri ne mai matuƙar ƙarfi wanda yake aiki a cikin awanni 14, a cikin wuni guda cir, a cikin wuni ɗaya awanni 12 yake fara aiki nan take cikin sauƙi. Idan budurwa gare ka, in mata gare ka, in uwar gida gare ka, in uban gida gare ka, in koma waye kake da shi, kana son ya zama na kaf a wajen ba mai girman ka. In ɗan siyasa ne kai, in koma me kake so. In sha Allah wannan asiri ne mujarrabi nan take cikin sauƙi. Eh, wannan asiri ne wanda yake ɓangaren neman girma, muƙami. Eh, sarki kenan, ka zama mai sarauta a waje. To wannan asiri ne mujarrabi, kuma ka zo ka ɗauki lambar waya, ka zo ka ɗauki lambar waya ka yi magana a WhatsApp ko kuma ka kira mu domin ƙarin bayani. Nan take asiri ne, ba wani wahala gare ba, wallahi bai da wata wahala, sai ga ƙarfi in sha.